Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa a cigaban littafin Hikayoyin Sadaukai, littafin Umar Muhammad, tare da ni Fatima Aliyu Zakariya, daga nan tashar Hausa Novels TV. Kafin nan kada a manta a danna mana subscribe, sannan a danna ƙararrawa don a dinga sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi. Za mu ɗora daga inda muka tsaya. Ko da jin wannan tambaya sai Gimbiya Manila ta daka wa badakaren harara ta ce, "Ina ruwanka da inda zan je? Ba ni da ikon yawatawa kenan a cikin birnina? Maza ku koma gida ku faɗa wa mahaifiyata cewa na tafi izuwa lambun Daulat domin in huce gajiyata, kuma ku shaida mata cewa na gama biyan buƙatata da wannan baƙon saurayi. A yanzu haka ma yana kwance a cikin masauƙinsu a sume tare da abokan tafiyarsa." Sa'ad da Gimbiya Manila ta zo nan a zancenta sai ta juya da nufin fara tafiya. Kawai sai ta ga gaba ɗaya dakaru huɗun sun sha gabanta, kuma sun sunkuya bisa gwiwoyinsu. Cikin haɗin baki suka ce, "Ranki ya daɗe, sarauniya ce ta ba mu ikon tsaron lafiyarki. Ta yaya za mu tafi mu bar ki wani abin ya same ki? Idan muka yi haka hukuncin kisa ne a kanmu." Gimbiya Manila ta daka musu tsawa ta ce, "Kai a ganinku wai ni ƙyalle ce? Ni ma fa gagarumar jaruma ce. Zan iya kare kaina daga kowanne irin abin ƙi. Ku kwantar da hankalinku, hutun sa'a 3 kacal zan yi. Sannan na koma izuwa gidan sarautar." Haka dai Gimbiya ta yi ta kwantar da hankalin dakarun nan, har suka amince suka juya da baya suka nufi inda suka fito. Kuyanga Ishirila ta dubi Manila ta ce, "Mene ne abin yi tunda mun samu nasarar rabuwa da dakarun nan?" Manila ta ce, "Ku zo mu yi sauri mu fice daga dajin nan kafin gari ya waye." Ko da Gimbiya Manila ta zo nan a zancenta sai ta juya ta fara tafiya cikin sauri-sauri. Ta nausa cikin birnin Arnan Daji, wanda mafi yawancin gidajen da itace aka gina su. Da yake da dare ne suke tafiyar kuma yawancin jama'ar garin suna ta sharɓar bacci abinsu, sai su Jarumi Asdas waɗanda ke cikin siffofin Gimbiya Manila, Kuyanga Ishirila da Zahrusa suka wanzu suna masu gifta gidaje, filaye da sauran wurare. Suna yin tafiyar ne amma kamar ba tafiya suke yi ba, saboda tsananin girman garin da faɗinsa. Lallai tsafi gaskiyar mai shi ne. Ko da su Jarumi Asdas Zairul suka ga wankin hula zai kai su dare, sai suka rintse idanunsu suka karanta waɗansu ɗalasmai. Ai kuwa take sai jikinsu ya rikiɗe, su ukun suka zama waɗansu irin manya-manyan hankaka, amma na haske. Suka luluka cikin gajimare suka yi ta tsala uban gudu. Sai dai ka ga suna giftawa tamkar tauraruwa mai wutsiya. Suna yin tafiyar sa'a ɗaya a cikin rabin daƙiƙa saboda ƙarfin gudunsu, al'amarin da ya sa suka shafe tafiyar kwanaki 10 kenan a cikin sa'a 11 kacal. A cikin tafiyar tasu ne suka yi ta hango waɗansu manyan zaratan sadaukai tsaitsaye a ƙasa a bakin wasu murtuka-murtukan ƙofofi. Da yake a cikin sararin samaniya suke tafiyar, kuma dare ne, babu wanda ya kalle su har suka sauko ƙofar ƙarshe ta ficewa daga birnin Arnan Daji gaba ɗaya. Lokacin da suka iso ƙofar, alfijir ta keto, gari ya soma wayewa. Saboda haka sai hankakokin guda uku suka saki fuka-fukansu a tare, suka dire bisa turba, kuma suka rikiɗe suka dawo ainihin siffofinsu: Jarumi Asdas, Sarki Zairul da Aljani Baziyara. Gaba ɗayansu cikin gagarumar shigar yaƙi mai tsananin kwarjini. A bakin ƙofar fita daga garin kuwa waɗansu irin manya-manyan dakaru ne masu tsananin ƙarfi.
Da zafin nama. Kallo ɗaya za ka yi musu ka tabbatar da cewa sun cika sadaukai saboda irin ƙirar ƙarfin da ke jikinsu da kuma muggan makamansu waɗanda idanu ba su taɓa kallo ba. Babu komai a jikinsu sai wani walki na fata da kuma waɗansu irin shafta-shaftan adduna guda bibbiyu riƙe a hannuwansu. Addunan ƙirar birnin Sin ne, saboda haka suna da tsananin kaifi da tsini. Naman jikin dakarun a cure yake a guri guda, tamkar an kwaɓa laka an saka, idanunsu jajaye ne babu alamun imani ko tausayi a ciki. Ko da su Jarumi Asdas suka yi arba da waɗannan dakaru sai suka sha jinin jikinsu, kuma suka tabbatar da kansu cewa lallai yau sun gamu da gamonsu. Sarki Zairul ya dubi Asdas ya ce, "Ya kai babban jarumi, tabbas akwai aiki a gabanmu, domin kawar da waɗannan dakaru ba ƙaramin aiki ba ne. Ni ina ga sun fi mutanen birnin Rum murɗewar jiki da nuna alamun ƙarfi." Jarumi Asdas ya yi murmushi ya ce, "Na san waɗannan dakaru kuma na yi tanadi a kansu, sara ko suka ba ya tasiri a cikinsu. Lagonsu guda ɗaya ne, ba sa jin sara ko suka a ko'ina sai a ƙasan mararsu, kuma idan ka lura da kyau za ka ga sun saka ɗamarar ƙarfe sun rufe marar tasu. Saboda haka duk yadda za a yi mu ga mun yi nasara a kan waɗannan dakaru mu yi." Kafin Jarumi Asdas ya ƙarasa rufe bakinsa sai suka ji an yi kururuwa gami da zare adduna an nufo kansu cikin azababben gudu. Cikin baƙin zafin nama su Jarumi Asdas su ma suka zare takubbansu suka yi kan dakarun nan aka soma ɗauki ba daɗi. Lokacin da aka rugunsume da azababben yaƙi tsakanin su Jarumi Asdas da dakarun arnan daji sai wuri ya yamutse. Ihun maza gami da kururuwarsu ta cika dodon kunne. Ƙarar haɗuwar ƙarafa da naushin juna suka yawaita. A duk sa'ad da takubban su Sarki Zairul suka haɗu da jikin dakaru sai ka ji ƙara ta tashi sama tamkar haɗuwar ƙarfe da dutse. Amma su kuma dakarun idan suka sami nasarar saran jikin su Sarki Zairul sai ka ga wurin ya dare, jini ya fara ɓulɓulowa. Kafin a shafe tsawon rabin sa'a ana fafatawar tuni an yi wa Sarki Zairul da aljani Baziyara sara bakwai-bakwai masu tsananin zafi da zugi. Nan fa suka soma rikicewa, jiri ya kama ɗibansu. Amma a duk sa'ad da addunan dakarun ta sari jikin Jarumi Asdas sai su ji tamkar dutse suka sara. Al'amarin da ya matuƙar girgiza su kenan, domin a tarihin addunan da ke hannunsu ko ƙarfe suka sara sai ya dare, balle kuma jini da tsoka. Sai da aka shafe sa'a ɗaya da rabi ana fafatawar amma ko badakare ɗaya daga cikin masu tsaron ƙofar bai je ƙasa ba. Amma su kuma su Jarumi Asdas sun sha wahala sosai, domin Sarki Zairul har faɗuwa ƙasa yake sakamakon jini da ke zuba a jikinsa. Shi kansa Jarumi Asdas ɗin duk da sara da suka ba sa tasiri a jikinsa ya sha wahala saboda lugudan naushi da bugun da yake sha. Babu irin ƙoƙarin da bai yi ba wajen ganin ya sari ƙasan marar dakarun amma ya kasa. Ana cikin fafatawar ne shugaban dakarun ya shammaci Jarumi Asdas ya kwarfo sawayensa guda biyu. Saboda ƙarfin kwarfowar sai da Asdas ya yi sama kamar an cilla shi da majaujawa. Kafin ya faɗo ƙasa tuni shugaban dakarun ya sa hannu ya mangare shi, ya faɗi ƙasa sumamme. Cikin hanzari da azama shugaban dakarun ya ɗaɗɗaure hannun Jarumi Asdas da wata murtuƙeƙiyar sarƙa, kuma ya daka wa dakarunsa tsawa ya ce, "Me kuke jira da abokan tafiyar jarumin nan? Maza ku kama su ku ɗaure, lallai Sarauniya Anishka tana buƙatar su a raye." Ko da jin wannan umarni sai dakaru 40 suka kama Sarki Zairul da aljani Baziyara suka ɗaɗɗaure su da ƙarfin tsiya kuma suka saka Sarki Zairul da Jarumi Asdas cikin wani ƙaton keji. Shi kuma aljani Baziyara sai aka kama jansa aka sa a ƙasa da wata ƙatuwar igiya aka nufi cikin gari. Sai da tawagar dakarun masu tsaron ƙofa suka yi tafiyar sa'a 2 suna tafiya cikin daji ba tare da sun shiga cikin gari ba.
Jarumi Asdas da Sarki Zairul na kwance a cikin keji har yanzu ba su farfaɗo ba daga suman da suka yi. Ana cikin tafiyar ne kwatsam sai aka ga wata baƙuwar jaruma ta bayyana tsilim kamar daga sama ta faɗo, kuma ta hau dakarun da sara, duk da cewa sara da suka ba sa tasiri a jikinsu, amma sai takobin budurwar ta yi ta ratsa su tamkar ana gididdiba kuɓewa. Da yake dakarun ba su wuce 118 ba, sai jarumar ta tarwatsa su, ta karkashe wasu, wasu masu arcewa suka arce, amma mutum ɗaya bai gudu ba, kuma ba wani ba ne face shugabansu, yana tsaye sai huci yake kamar wani baƙin maciji. Bayan ya gama ƙarewa jarumar kallo sai ya bushe da dariya, ya dubi jarumar ya ce, "Ya ke wannan hatsabibiya, wace ce ke, me yasa kika rufe fuskarki da baƙin mayafi?" Kyakkyawar jarumar ta yi murmushi ta ce, "Idan na faɗa ko ni wace ce mutuwa za ka yi." Shugaban dakarun wanda ya kira kansa da suna Asmar ya zare addunansa guda biyu ya yi wata irin kururuwa ya rugo da gudu kan jarumar. Ai kuwa sai ita ma ta rugo da gudu kansa riƙe da takobi, suna haɗuwa ya kawo mata sara a wuya. Cikin gwaninta da ƙwarewa jarumar ta sunkuya da sawayenta bisa ƙasa, ta wuce ta ƙasan takobin Sadauki Asmar kafin ya juyo ya kawo mata wani hari, tuni ta sa ƙotar takobinta ta daki gadon bayansa. Ko da Sadauki Asmar ya ji ƙarfin dukan da jarumar ta yi masa sai ya kurma uban ihu, kuma ya miƙe tsaye ya falfala da azababben gudu, ya cika wandonsa da iska domin shi a tunaninsa wannan jarumar aljani ne ba mutum ba. Duk wannan fafatawar da aka yi a kan idanun su Jarumi Asdas aka yi, domin har sun farfaɗo daga sumar da suka yi. Bayan guduwar Barden Asmar, sai filin ya rage babu kowa face baƙuwar jaruma da gawarwakin arnan daji waɗanda ta kashe. Jarumar ta sa hannunta guda ta yaye mayafin da ta rufe fuskarta, kuma ta juya ta fuskanci inda kejin su Asdas yake. Suka yi arba da ita, ko da su Jarumi Asdas suka yi arba da ita sai suka ɗimauce. Muryar Asdas na rawa ya buɗi baki da ƙyar ya ce, "Manila." Jarumar ta gyaɗa musu kai alamar eh. Jaruma Manila 'yar sarauniya Anushka ta je inda kejin da aka ɗaure su Asdas yake, ta dafa shi da hannu guda, take kejin ya ɓace ɓat, su ma su Asdas ɗin sai suka ɓace ɓat. Ba su bayyana a ko'ina ba sai a bayan wannan ƙatuwar ƙofar wacce suka fafata gumurzu a gabanta. Bayyanarsu ke da wuya sai suka yi arba da ruwan teku mai tsananin yawa, iya kallon mutum kwance a ƙas. Jaruma Manila ta dube su ta ce, "Kun yi matuƙar sa'a, ba don na cece ku ba, da yanzu kun daɗe a lahira domin sarauniya ta yi shirin kashe ku da zarar an kai ku gare ta." Jarumi Asdas ya yi ajiyar numfashi ya ce, "Ya ke Manila, kin ceci rayuwarmu, to amma meye ribarki na yin hakan?" Idanun Gimbiya suka ciko da ƙwalla ta dube su ta ce, "Dalilai guda biyu ne suka sa na ceci rayuwarku. Dalili na farko shi ne, na gaji da wannan mummunar al'ada ta birninmu, saboda haka dole na guje su idan ina son sabuwar rayuwa. Dalili na biyu kuma shi ne, ya kai babban jarumi Asdas, tun sa'ad da na yi arba da kai zuciyata ta kamu da tsananin ƙaunarka. Ina fata za ka ba ni matsuguni cikin zuciyarka, ina son ka, na rabu da mahaifiyata domin ka, kuma na bijirewa duk wata muguwar al'ada duk a domin ka." Ko da Gimbiya Manila ta zo nan a zancenta sai ta fashe da kuka, al'amarin da ya sa tausayinta ya shiga zuciyar Jarumi Asdas kenan. Ya dafa kafaɗarta da hannunsa guda ya ce, "Ya ke wannan 'yar sarauniya, haƙiƙa na tausaya miki matuƙa, domin kuwa ni ma ina da wacce nake so kuma take so na, a yanzu ma domin ta ne na sayar da rayuwata na tunkari kogon Zum. Tabbas babu yanda za a yi na haɗa soyayyar 'yan mata biyu a lokaci guda, kuma na rasa wacce zan so sai 'yar ƙabilar Banu Haftar, ƙabilar da kullum cikin lalata suke." Ko da jin wannan batu sai Gimbiya Manila ta fashe da matsanancin kuka, har ga Allah ta kamu da son Jarumi Asdas, amma yana ƙoƙarin watsa mata ƙasa a ido. Ta dube shi ta ce, "Ya kai Asdas, na rantse maka da girman abin da muke bautawa, Ban taɓa haɗa shimfiɗa da ɗa namiji ba, ni budurwa ce. Ni na yarda ko a matsayin baiwarka ka ɗauke ni, amma za ka na tarawa da ni. Akwai wani sihiri a jikin matan ƙabilar Banu Haftar. Sihirin kuwa shi ne duk namijin da ya tara da su mutuwa zai yi nan take. Ta yaya zan yarda da ke bayan na ratsa birninku kuma na karya alkadarin birnin, domin babu mahalukin da ya taɓa ratsawa face mu ɗin nan? Babu mamaki so kike ki yaudare mu ki hallaka mu, in ji Asdas. Gimbiya Manila kawai ajiyar numfashi ta yi ta ce, duk abin da ka faɗa gaskiya ne dangane da ƙabilarmu. To amma inda a ce yaudarar ku zan yi, ai da na taho da dubbannin dakaru mun murƙushe ku. Wannan batu na Jaruma Manila ya sa jikin Asdas ya yi sanyi kuma ya ji hankalinsa ya soma kwanciya da ita. Jaruma Manila ta ci gaba da cewa, tabbas duk namijin da ya tara da ni mutuwa zai yi. To amma akwai maganin wannan sihiri wanda aka yi mana. Ba tare da ta jira amsar da za su ba ta ba ta ci gaba da bayani. Akwai wani sihirtaccen littafi wanda wani gawurtaccen boka wai shi Kudel ya rubuta. Ana yi wa littafin laƙabi da Hikayoyin Sadaukai. Ba zan taɓa warkewa daga wannan sihiri da aka yi mana ba face na karanta hikayar wani sadauki a cikin littafin, wai shi Sadauki Saljas. Jarumi Asdas ya yi guntun murmushi ya ce, kin gani ko? Har yaushe za mu ɓata lokaci a kan neman abin da ba zai samu ba? Ki koma cikin birninku ku ci gaba da rayuwar da kuka saba. Littafin Hikayoyin Sadaukai ya fi ƙarfinki. Kai Baziyara, maza ka ɗauke mu mu bar wannan wurin. Nan take aljani Baziyara ya rankwafa, Jarumi Asdas da Sarki Zairul suka haye bayansa. Har Manila za ta hau sai Jarumi Asdas ya daka mata tsawa ya ce, kada ki kuskura ki hau, domin ku mata ba abin yarda ba ne. Gimbiya Manila ta yi murmushi ta ce, sai na ga mai buɗe muku ƙofar kogon idan kuka isa. Ni kaɗai ce wacce ta san ɗalasiman da ake karantawa kogon Zum ya buɗe. Maimakon su Jarumi Asdas su ɗauki Gimbiya Manila, kawai sai ya zunguri aljani Baziyara, shi kuma take ya luluƙa cikin gajimare. Suka bar Gimbiya Manila tsaye a bakin tekun, kawai sai ta bi su da kallo, hawaye na tsiyaya daga idanunta. Sai da aljani Baziyara ya shafe tafiyar kwanaki 14, amma ko alamun kogon ba su fara hangowa ba. Al'amarin da ya matuƙar razana su kenan, domin a cikin kwanaki 14n sun sha yin baƙin gumurzu da manyan halittun ruwa. Idan suka yada zango a kan tsibiri ko tsauni, ba su da abinci face naman kifi wanda suke kamawa. A rana ta 14 da yammaci suka soma hango wani gabjejen kogo mai siffar gwaggon biri tsaye a tsakiyar teku. Cikin tsananin hanzari aljani Baziyara ya ƙara ƙarfin gudunsa domin ya dire a kan kogon. Lokacin da ya iso dab da kogon sai suka yi arba da wata ƙatuwar ƙofa ta ƙarfe a daidai bakin gwaggon birin. Ƙofar an ƙera ta ne da zallar baƙin ƙarfe mai tsananin kauri. Kogon Zum siffar gwaggon biri ne da shi, amma birin na dutse ne. Lokacin da aljani Baziyara ya dire su akan bakin kogon ne suka yi cirko-cirko domin ba za su iya buɗe ta da ƙarfin tsiya ba. Kuma sai suka yi arba da waɗansu ɗalasimai a jikin ƙofar. An yi rubutun ne da wani yare wanda ba su taɓa kallon irinsa ba. Sarki Zairul ya dubi Jarumi Asdas ya ce, ya kai babban jarumi, mun yi babban kuskure da ba mu taho da Gimbiya Manila ba, alhalin kuma ta ba mu haɗin kai 100%. Jarumi Asdas ya gyaɗa kai ya ce, haka ne, amma shi kaidin azimun ne, ni ina ga kawai so take ta yaudare ni. Sarki Zairul ya yi murmushi yana kaɗa yatsan hannunsa ya ce, kai Asdas, na girme ka sosai, haka ne? Daga cikin maganganun da Manila ta yi maka babu alamar yaudara ko cin amana. Tabbas ta kamu da tsananin ƙaunarka. Jarumi Asdas ya ɓata rai ya ce, a bar wannan zancen kawai, domin ba zan ci amanar Malika ba. Ko da ya zo nan a zancensa sai ya juya ya dubi aljani Baziyara ya ce, kai Baziyara, Kai aljani ne, na san ka yi yawo sosai a duniya, shin ba ka taɓa yin arba da irin wannan rubutu ba? Aljani Baziyara ya sunkuyar da kansa ƙasa ya ce, wannan rubutun an yi su ne da wani yare wanda ake kira Haftarish. Duk faɗin duniya mutum biyu za su iya karanta wannan rubutu, kuma ba wasu ba ne face Gimbiya Manila da mahaifiyarta Anushka. Jarumi Asdas ya gyaɗa kai alamar takaici ya ce, kaico, tabbas na yi wasa da damata, inda a ce Gimbiya Manila na nan, da tuni ta buɗe mana ƙofar kogon nan. Mun sha baƙar wahala kafin mu zo nan, ta yaya za mu buɗe? Kafin Jarumi Asdas ya ƙarasa maganarsa kawai sai suka ga sararin sama ta yi duhu dundum, ko tafin hannu ba a kallo. Tsawon daƙiƙa 20 sannan haske ya mamaye ko'ina kamar da. Ko da su Jarumi Asdas suka yi arba da abin da suka gani sai suka firgice. Ba wani abu suka gani ba face waɗansu irin girɗa-girɗan sadaukan aljanu masu tsananin yawa sun yi wa kogon Zum ƙawanya. Aljanun sun kasance baƙaƙe siɗik, idanunsu ruwan ɗorawa ne, suna da kai irin na jegare mai feshin wuta. A hannunsu kuma waɗansu irin masu ne na haske. Adadin aljanun ya kai 40,000. Ko da ganin waɗannan aljanu sai aljani Baziyara ya dubi su Jarumi Asdas kamar zai fashe da kuka ya ce, ya ku shugabannina, tabbas tamu ta ƙare. Waɗannan aljanu 'yan ƙabilar Nar ne. Ɗaya daga cikinsu na iya ƙone babban birni ya baje shi cikin rabin sa'a. Ma'abota sarrafa wuta ne. Lokacin da aljani Baziyara ya sunan a zancensa sai Sarki Zairul ya fashe da kuka ya ce, lallai tamu ta same mu, mu rungumi ƙaddara kawai. Jarumi Asdas dai har yanzu bai ce komai ba, kawai ya yi shiru yana kallon aljanun. Har aljanun sun yi kururuwa za su afka musu Jarumi Asdas kawai sai suka za su afka wa su Jarumi Asdas kawai sai suka ji an daka musu tsawa daga bayansu. Take gaba ɗaya aljanun suka juya da baya domin yin arba da wadda ya daka musu tsawar. Kyakkyawar budurwa ce ta gaban kwatance sanye cikin baƙaƙen tufafi, zaune bisa wani shirgegen aljani. Idan ka lura da kyau za ka ga ba wata bace illa Manila. Ko da aljanun suka ganta sai duka suka dare suka ba ta hanya cikin girmamawa har ta iso inda su Jarumi Asdas. Ta juya ta dubi aljanun ta ce, ku je abinku ya ku ma'abota wuta. Take kuwa gaba ɗaya aljanun suka ɓace ɓat. Duka-duka a nan za mu dasa aya da karanto muku wannan labarin Hikayoyin Sadaukai, littafin Umar Muhammad. Sai mun haɗa shiri na gaba. Fatima 'yar gata ke muku fatan alkhairi. Kada ku manta da danna mana subscribe, share da comment. Mun gode.